Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Ba lallai ne ka ji tsoro a rayuwarka cewa ka makara, cewa ka aikata abubuwan da ba daidai ba, cewa ba ka da bege ba. Ba lallai ne ka yi rayuwa cikin tsoro ba, saboda Allah ne mai ceto. Ya fanshe mu da jinin Kristi, kuma zai iya fansan komai a rayuwarmu, ya yi aiki a kai kuma ya zamar da shi abu mai kyau. Muguntanka zai horace ka kuma ya yi maka gyara, kuma komawanka baya da juya baya da ka yi wa bangaskiyanka zai tsauta maka. Saboda haka ka sani kuma ka gane cewa wannan mugun abu ne kuma abin bakin ciki. Na farko, ka manta da Ubangiji Allahnka, na biyu, baka damu da ni ba, kuma na uku, babu tsorona a cikinka, in ji Ubangiji mai runduna. Na ɗaya, mutane sun manta da Allah, na biyu, ba su damu ba, kuma na uku, ina tsoron Allah a al'ummanmu yau? Kuma ba na magana da kasan idan kana bukatan wannan ɗauke shi, amma idan ka ki, kawai ina magana ne akan duniya gaba ɗaya da jinin Kristi a taƙaice. Na tsoron Allah. Mutane ba su tunanin komai akan shiga gidan talabijin su yi barkwanci akan Allah kuma suna zolayyan Allah. Kuma na tuna wata rana sa'an da mutanen da ba masu bi ba ne ma ba za su taɓa gwada wani abu kamar haka ba. Kuma Littafi Mai Tsarki ce tsoron Ubangiji shine mafarin dukan ilimi da hikima na gaske. Ba lallai ne mu ji tsoron Allah ba, amma muna buƙatar mu girmama shi da tsoro kuma da darajanta cewa Allah Allah ne, kuma mu ba komai ba ne idan babu shi. Kuma idan ba mu sa shi a farko ba, ba za mu yi tafiya mai kyau a rayuwa ba. Amin. Wa'azi ya yi kyau, Joyce, na gode, zan ci gaba. Da kyau, na biyu. Ɗaya daga cikin abubuwan da na koya kuma ya fara zuwa tun da sauri a cikin rayuwata, saboda ban yi tsammani za ka iya cin gaba ba idan babu wannan, shine ka koyi yadda za ka faɗawa kanka gaskiya da kanka. Wayyo, wayyo. Yahaya 8:31 da 32. Idan kuka ci gaba cikin magana ta, sa'an nan ne ku almajirai na na gaske. Kuma za ku san gaskiya. Sa'an nan gaskiyar zai yantar da ku. Yanzu, ba kawai jin gaskiyan ne zai yantar da mu ba, aikata gaskiyan da muka ji ne. Kuma ban san yadda kake sane ko baka sane da wannan ba, amma an yaudari mutane sosai. Abin mamaki ne da yawanci abubuwan da mutane suka gaskanta kawai ba gaskiya ba ne sam. Amma abin bakin ciki shine idan ka gaskanta to gaskiya ne a gare ka. Misali ɗaya, watakila ka shiga rikici sosai a rayuwa kuma Shaiɗan ya yaudare ka da tunanin cewa lallai yanzu kullum rayuwarka za ta zama mara daraja. Ƙarya. Wannan ƙarya ne. Saboda Allah ya ce zai kwashi har gutsutsiran rayuwarka ya yi wani abin mamaki da su. Allah baya watsi da har tsananinmu, Allah zai ɗauki har tsananinmu kuma ya samo amfani daga ciki idan muka basa. Babu wani abu wanda Allah ba zai iya fansa ba. Allah zai iya, shi ne mai fansa kuma zai iya fansan komai, shi yasa babu mutum a nan a daren yau ko mai kallo a TV. Ba sai ka ji tsoro a rayuwarka cewa ka makara ba, cewa ka yi abubuwa da ba su dace ba da yawa sosai, cewa babu bege domin ka. Ba lallai ba ne ka yi rayuwa cikin tsoro saboda Allah ne mai fansa. Ya fanshe mu da jinin Kristi, kuma za a iya fansan komai a rayuwarmu, a yi aiki a kai sai a zamar da shi wani abu mai kyau. Ka ji wannan? Allah zai iya ɗaukan abu mafi muni da kake iya tunani ko ta yaya, zai zuba wasu ‘yan sinadarai nasa a ciki sai ya zama abin al'ajibi. Abin da ya kamata kai shine ka bashi. Kawai ka bashi, na Allah, na shiga wani babban rikici kuma na tuba, ba zan iya yin komai a kai ba, kawai ina baka shi ne. Kuma ba zai mayar maka da shi ba, zai ɗauke shi sai ya nuna kansa a matsayin Allah a rayuwarka. Muna buƙata a yantar da mu daga yaudara. Shaiɗan ne babban mayaudari, akwai fannin rayuwarmu da ke makance, kamar yadda kake da makantaccen ɓangare a madubin gefen motarka, madubin bayanka.
Shi yasa kake da madubi fiye da ɗaya, kana da wannan madubin, kana da wancan madubin, kana da wannan madubin, saboda akwai makantattun gurbi, dole ka duba ko ina. Kuma muna buƙatar mu je gun Allah mu ce, Allah, ina so in koyi yin gaskiya da kaina a kaina. Tunani ne na fita hankali, ko ba haka ba? Ba gaskiya akan wani daban ba ne zai yantar da ni, gaskiya a kaina shine zai yantar da ni. Kuma ba mu ki mu ji gaskiya akan wani daban ba. Na tabbata ka riga ka yi tunanin wani dogon tsarin sunaye na mutane da kake so da suna nan a ƙarshen makon nan. Idan da kawai wane da wane ba su ware hannuwansu ba, wannan ne kawai abin da suke buƙata. Kana tunanin mutane huɗu da zaka kira su gobe, sai ka sa su su zo. Amin. To ka kawo su ko ta yaya da kyau, amma abin shine ina nan, kana nan, kuma Allah yana da abin da zai gaya mana. Ina ƙarfafa ka da gaske ka koyi yadda za ka yi gaskiya da kanka a kanka. Abu mai girma ne mu san ƙarfinmu, amma kuma muna bukatan sanin kasawanmu, ba domin hukunci ba ne, ba a kan hukunci ba ne. Abin akan yin gaskiya ne da fiɗa abubuwa a fili, saboda abubuwa kaɗai da Shaiɗan yake da iko a kai su ne abubuwa da ke ɓoye a duhu. Sa'an da muka fiɗa abubuwa zuwa haske, suna rasa ikonsu. Amin. Ba lallai ne ka zama da abubuwa a ɓoye cikin duhu inda Shaiɗan yake amfani da su wajen baka azaba ba. Za ka iya fiɗa su a fili, fiɗa su zuwa haske, bayyana su ga Allah, ya san komai a kansu dama. Sai ka ce, Allah, mallaka na sun kai wannan, na ɗau nauyin shi kuma ina so a yantar da ni. Irmiya Sura 17 aya 9, bare mu duba wannan nasin. Zuciya yana cike da yaudara fiye da dukan komai. Kuma kangarere ne sosai, kuma mai tsananin rashawa, kuma mara lafiya cikin mutuntaka. Wa zai san shi ya fahimta ya kasance da idon sanin zuciyarsa da hankalinsa? Cikin wani kalma, to, dukanmu har da ni mun san abubuwa game da kawunanmu wanda wasu lokatai suna da ɗan dogon buri kuma. Zan nemo wa kaina wasu waɗanda suka amince kawai in yi masu wa'azi. Bari mu sashi haka, ko kana tunanin cewa mai yiwuwa wani lokaci kakan ji kamar ka san fiye da abin da ka sani a hakikance? Ka san shawaran da na yanke? Babu wanda ya san komai har sai ya kai 40. Yanzu saurara. Yanzu tsaya. Kafin dukanku matasa ku so ku wurge ni da abubuwa, saurara. Kuma sa'an da ka kai 40, ga alama na farko da cewa kana koyon wani abu, saboda sa'an da ka iso 40 za ka fara tunanin ban san komai ba. Kuma wannan ne alaman farko na kowane ilimi, sa'an da za ka iya cewa ka san me, hakika ban san komai ba, ni wani ɓataccen rikitacce ne idan babu Allah. Kuma wannan ne alama na farko cewa akwai ɗan rayuwar ilimi a cikinmu, cewa mai yiwuwa yanzu muna da ruhun da za a iya wa koyaswa. Kuma Allah zai iya koya mana wani abu. Har yau ni da Dave muna dariya, akwai wani gida a bakin hanya a garinmu, kuma sa'an da ɗanmu yake shekara 3, wanda yanzu shi yake kula da duka ma'aikatunmu na yankin jiharmu. Ya bi ta wurin gidan, sai ga ana gina wannan gidan, sai ni da Dave muka yi tsokaci a kai. Gidan yana ɗaukan lokacinsu wajen ginawa, yanzu yana shekara 3, ya ce zan iya gina gidan na a cikin kwana 3. Sai muka yi tunani, ba za ka iya gina gida a cikin kwana 3 ba. I zan iya, i zan iya, zan iya gina wannan gida a cikin kwana 3. Kuma wannan ne yake bayanin yadda mutane suke. Kawai ba ma ganewa, ba mu san yadda muke cikin buƙata ba, ba mu san matsanancin halin da muke cikin idan babu Allah ba. Ka san idan mukan ɗan yi nasara, sa'an nan muna so mu kafa wani ɗan sai mu fara ba wa kowa darasi akan nasara cikin rayuwa. Ka rage kiba na fan 5, kuma nan take yanzu za ka gaya wa kowa a duniya yadda za su iya rage kiba. Shi ne sai ka samu wannan 5 ɗin da ƙarin 5 kuma. Sa'an nan wani labari ne. Abin tsoro ne gaskiya sa'an da ka yi tunani a kan, kuma wani abu ne da ya kamata mu yi addu'a kowace rana. Ina tunani ya kamata mu yi addu'a, Allah ka taimake ni kada a yaudare ni.
Ko za mu iya fara yin addu'an, Allah ka taimake ni kada a yaudare ni, kuma idan akwai wani ɓangare a rayuwata da aka yaudare ni, ka bayyana mani. Ka bayyana mani gaskiya saboda ba na so a yaudare ni, kuma musamman ba na so a yaudare ni a kaina. Ka taimake ni kada in yi tunanin kaina fiye da yadda ya kamata in yi. Ka taimake ni kada in ci zalin mutane ba tare da sanin na yi hakan ba. Ka taimake ni kada in kasance da son kai da ji da kaina. Cewa akwai mutane da yawa kewaye da ni masu bukatu, kuma ina matukan mantawa da bukatun nasu saboda ina cike da tunanin kaina. Ka taimake ni kada in ba wa wani laifi akan damuwo'ina. Ka taimake ni kada in zanna a gidana cikin yaudaran kai ina tausayin kaina, bayan kuwa gaskiyan shine albarkatacce ne ni, wanda ma har bana sanin ƙarshen inda nake. In gaya maka gaskiyan, kawai ci gaba da shiri domin wannan saƙon da zan baku. Babu dalilin da wani a cikin ɗakin nan a daren yau za ka taɓa jin tausayin kanka. Ba na samun tafi sosai akan wannan. Ka san me yasa? Saboda kana da bege. Kana iya kasancewa cikin hali mara daɗi, amma kana da Yesu kuma kana da bege, kuma akwai amsoshin. Kuma zan ce har da masu kallo a TV, na san wasunku sun kasance cikin mummunan rikici a rayuwanku, kuma ba wai bana fahimtar halin mutum ba ne. Ina yi. Amma dole na koyi wannan daga Allah. Kana iya kasancewa mai tausayi ko mai iko sosai, Joyce, amma ba za ka zama duka biyu ba. Haka za ka iya ɗaukan iyakanka. Kuma duk abin da bai dace ba a rayuwata ya kasance laifin wani daban ne, laifin Dave ne. Idan Dave bai yi wannan ba, sa'an nan zan ji daɗi. Idan yaran za su yi wannan, sa'an nan zan ji daɗi. Kuma an sa laifi ba laifina ba ne, ba laifina ba ne. Har sai da Allah ya yanke shawara ya nuna mani gaskiya. Ya nuna mani yadda abin yake a yi zama da ni a cikin gida. Kuma na yi kuka na kwanaki 3. Gaskiya nake gaya maka, har yanzu ina tunawa da daidai gurbin da nake a gidan sa'an da Allah ya nuna mani cewa ba Dave ba ne matsalan, cewa ni ne. Ya ce kina da maguɗi, kin mallake shi, kina da wuyan gane hali, kina cike da tausayin kai. I, ban ji daɗi sosai da kaina a ranar ba, amma ya taimake ni daga inda nake a da zuwa inda nake a yanzu. Kalli ga abin bayana a yarantana ina da mafi kyau. A matsayin 'ya mace cikin shekaru na 20 da na 30 ina gunaguni sosai. Amma ban gane yanayin yadda zan yi shaidan godiya ba. Haka ina so in sani idan wani a nan zai yaye kansa daga gunagunin. Kuma ka iso wannan matsayi inda kana da babban shaidan godiya wanda zai ƙarfafa sauran mutane cewa ikon Allah da gaske ne a rayuwarsu, kuma cewa akwai rayuwa mai girma domin su. Amin, amin, amin. Na yi ta tunani sosai akan Obadiya Sura 1 aya 3 ba da daɗewa ba kawai saboda ya ce, girman kai da ke zuciyarka ya yaudare ka. Wannan girman kai mai warin, yin tunanin kanmu fiye da ya kamata mu yi, kuma duk sa'an da muka yi haka sai kawai muna raina sauran mutane. Ba zan saurare ka ba, saninka bai kai nawa ba. Me yasa ba za ka daina magana ba in gaya maka yadda asalin abubuwan suke ba? Haba, ka gane abin ko? Ina so in gan ka farfaɗo sa'an da ka gane wannan abin, kuma sa'an nan mu ci gaba da wani abin. Yaudara mai yiwuwa, ɗaya daga cikin manyan misalai daga cikin littafi mai tsarki akan yaudara yana cikin Sama'ila ta 1 Sura 15. Sa'an da Allah ya shafe Saul ya zama sarki, sai ya ba shi wasu umarnin cewa ya je cikin ƙasan magabtan ya kashe komai, kowa, dukan ragunan, dukan shanu, dukan mutane, maza, mata, yara, kowa, ya ce ka kawar da dukansu. Kuma na san wannan ya ɗan zama da tsanani, amma fa ka sa hankalinka cewa arna ne.
Ƙasa masu bautan gumaka. Sama'ila ta fari Sura 15 ya ce, Kuma Saul ya ɗauki Agag sarkin Amalekawa da rai, ko da yake ya hallaka sauran mutanen. Haka dai bai yadda Allah ya ce masa ya yi ba. Ya yi kusa abin da Allah ya ce masa ya yi, amma bai yi abin da Allah ya ce masa ya yi ba. Kuma kusan biyayya hakika daidai ne da rashin biyayya gaba ɗaya. Ina buƙatar in sha fitar da mai ne kafin in sa ka ci? Na ce kusan. To zan karanta wani aya. Haka ya bar Agag da raguna mafi kyau, shanu masu kiɓan ragunan da dukan abubuwa masu kyau. Haka ya shiga cikin can, a maimakon ya hallaka komai kamar yadda Allah ya ce masa ya yi, sai ya kawo tarkacen, amma ya keɓe duk kyawawan abubuwan. Kuma sa'an nan ɓacin lamarin, Allah ya ce, na tuba da na zamar da Saul sarki, saboda baya kiyaye dokokina. Yanzu annabi Sama'ila ya je wurin Saul ya ce, Saul, me ne wannan da ka aikata? Kuma Saul ya ce, saurari wannan, mai albarka ne kai na Ubangiji, na aikata duka abin da Ubangiji ya umarce ni in yi. Kuma ka san me, ina tunani yana irin kamar tsamani ya yi. Kawai ya yanke shawara. Cikin juyayya sai ya yi tunani zai iya yi wa Allah rabin biyayya, ko kuma cewa zai iya mai yiwuwa irin bautawa Allah kaɗan a safiyar ranakun Lahadi, amma mu yi abin da muke so a sauran ranakun mako. Wayyo. To kawai zan saurari Joyce kowane safe, wannan zai kula da komai, wannan ne lokacina da Allah, ni da Joyce. Ka san me, gaskiya ina murna kana sauraro na, amma dole ka zaɓa tsakanin ni da Allah, ka zaɓi Allah. Saboda ba na so ku sa ni a cikin matsala. Haka sai na ji tilas ne in gaya maku ku sa Allah da farko. Amin. Babu wani mutum ko mata a doron ƙasa wanda zai iya riƙe gurbin da ya zamanto na Allah ne. Abu mai girma ne, koyo da ƙaruwa. Amma sa'an ka ɗauki abin da ka koya sai ka kasance da Allah, ka roke shi ya sa ya yi aiki a rayuwarka. Ko da yake, o i na aikata abin da Allah ya ce mani in yi. To doguwar labari, ba ni da lokacin da zan shiga cikinta, amma sa'an da aka kai zurfin ƙarshenta, ka san hakika menene abu, menene matsalan? Mutanen suka gaji da jira. Kuma littafi mai tsarki ya ce, ya yi abin da ya yi saboda ya ji tsoron mutanen, bai so ya rasa mutanen ba, kuma haka ya yi juyayya da zumuncinsa da Allah domin faranta ran mutanen. Yanzu tabbas akwai wani a nan wanda aka gayyata zuwa liyafa inda kasan zai kasance da ƙwayoyi da yawan abubuwa da ba su dace ba, kuma kasan cewa bai kamata ka je ba, amma baka so abokanka su yi fushi da kai, haka ka yi tunani, to zan je kawai, amma ba zan asalin haɗa kai a komai ba, ba zan wannan kuma ba zan wancan, sa'an ka ƙarasa a cikin wani babban rikici. Yanzu babu kowa yayi, zan zaɓi wani abu daban. Ka san abin mamaki ne abubuwan da muke yi kawai don kada mu rasa mutane. Ya kamata in yi tattalin mutanen nan. Kuma rabin lokaci mutane ne da suke sa mana gubba a rayuwarmu. Ba su damu da komai a kanmu ba ko ta yaya, sa'an da ture ya kai bango su ne farko a waje ta ƙofar gaba. Amma muna juyayya da zumuncinmu da Allah kawai domin tattalin mutanen nan. Ya kamata ka fara tsayawa kan abu, kana cewa Allah zai zama na farko a rayuwata, kuma ina fatan za ka so haka, amma idan ba ka so har wa yau Allah zai zama na farko. Saboda zan iya zama babu kai, amma ba zan iya zama babu Allah ba. Amin. Bari gaskiya ta yantar da ku. Abu na uku da nake so in yi magana da kai a kai cikin daren yau. Abu na farko shine ka sa Allah a farko kuma ka bar shi a farkon dukan komai, daidai? Abu na biyu shine ka gaya wa kanka gaskiya game da kanka, duk daidai? Yanzu, sanin abin da wannan magana cikin Kristi.
Hakika yake nufi. Me ake nufi da kasancewa cikin Kristi? Sa'an da aka sake haifanka, a zahiri an ɗauke ka daga cikin zunubi kuma aka sa ka nan cikin wani mazubi daban mai suna Kristi. Haka ba a sake ce da kai mai dauɗa ruɓaɓɓe mai zunubi. Wancan ba kai ba ne kuma, wancan ba wannan ka ba ne kuma. Mai yiwuwa ne har yanzu ka yi zunubi, amma wannan ba kai ba ne. Yanzu kana da sabon halitta. Duk wanda ya kasance cikin Kristi shi sabon halitta ne. Ka samu sabon halitta daga ciki, kurwanka yana na yadda yake, jikinka har wa yau yana kamar yadda yake. Akwai aikin da ake bukatan yi a cikinka, amma asalinka wanda kake yanzu mai tsarki ne kuma nunanne ne kuma mai kyau. Kuma Allah na kallon ka cikin wani matsayi daban yanzu, yana ganin ka cikin Kristi. Amma ya kamata ka fara ganin kanka a hakan. Bari mu duba Roma Sura 5 aya 15. Amma baiwan kyauta na Allah. Amma baiwan kyauta na Allah. Amma baiwan kyauta na Allah ba za a taɓa kwatanta shi da laifi ba. Alherinsa ya shafa ƙarfin faɗiwan mutum. Gama idan da yawa suka mutu ta dalilin faɗiwan mutum ɗaya laifinsa, alherin Allah da baiwan kyautansa masu ɗimbin yawa wanda suka zo ta wurin alfarman Yesu Kristi wanda ba mu cancance shi ba ya zubo zuwa ga mutanen. Aya 16, balle baiwan kyautan ma a kwatanta shi da sakamakon wancan zunubin mutum ɗaya. Gama yadda zunubin mutum ɗaya ya kawo hallaka, baiwan kyauta. Baiwan kyauta. Aya 17, haba mana. Aya 17. Gama idan saboda laifin mutum ɗaya mutuwa ya yi mulki a wancan, haka ma hakika waɗanda suka karɓi alherin Allah mai zubowa za su samu baiwan adalci kyauta. Alfarman da ba mu cancance shi ba, baiwan kyauta na ceto, kyautan alfarma na Allah, yana yafe dukan zunubanmu kyauta. Hankalinmu ya fi tashi akan samun kyautan littafi a wajen taro fiye da yadda yake tashi akan samun baiwan adalcin kyauta cikin Yesu Kristi. Na same ka ko ba haka ba? Abin mamaki ne yadda muke yi domin samun wasu irin kyauta na kaya. Kuma har wa yau bari in gaya maka wani abu, a cike kake daga ciki, a cike kake, kana da Allah a cikinka, Uba, Ɗa da Ruhu Mai Tsarki, duk ‘ya'yan Ruhu suna cikinka. An yi maka shari'a, an tsarkake ka, kuma an sasanta ka da Allah ta wurin jinin Yesu Kristi. Amma ba mai yiwuwa ba ne ka taso daga gwajin ta hanyar gunaguni zuwa shaidan godiyan, sai dai hakika ka koyi sanin wane ne kai a cikin Kristi da cewa matsayinka ya bambanta da ayyukanka.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.